Amincin Allah ya tabbata gare kuma sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya sake magana cikin fushi game da barazanar Donald Trump. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya yi kaca-kaca da shugaban Amurka Donald Trump. Sanata Barau ya dura kan Trump ne bisa kalamansa na barazana da yi wa Najeriya a ƙarshen watan Oktoba na 2025. A wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta wadda Tribune ta gano, Barau ya ce Najeriya ba za ta lamunci raini daga kowace ƙasa ba. A nasa ɓangare, Trump ya bayyana cewa addinin Kirista na cikin haɗari a Najeriya, inda ya zargi gwamnati da kashe kare mabiyan addini. Ya ce an kashe dubban Kiristoci a Najeriya, yana zargin 'yan ta'addan Musulmi na kisan gilla. Trump ya gargaɗi gwamnati cewa Amurka za ta iya tsoma baki da ƙarfi idan har kashe-kashen suka ci gaba. Ya kuma sanar da cewa ya umarci ma'aikatan yaƙi ta Amurka ta fara shirin ɗaukar matakai kan 'yan ta'adda da ke kashe Kiristoci, yana mai cewa Amurka za ta kare Kiristoci a ko'ina a cikin duniya. Sai dai Barau bai ji daɗin haka ba, inda ya ayyana maganganun Trump a matsayin na rashin mutunci kuma suka saɓawa ka'idodin diflomasiyya da dokokin ƙasa da ƙasa. Barau ya jaddada cewa Amurka dole ne da mutunta ikon ƙasashe masu cin gashin kansu, ba kawai ta ringa yi wa mutane hawan kawara ba. Ya kuma ce Trump ya yi abin kunya da ya kira Najeriya da munanan sunaye, wadda ya zubar mata kima matuƙa, kamar yadda yake a Business Days. Senator Barau ya yi kira ga Trump da ya janye maganarsa tare da ba da haƙuri ga al'ummar Najeriya saboda rashin mutunta ta da ya yi a idon duniya. Abin da ya kamata shine a bi hanyar doka a kai maganar Majalisar Ɗinkin Duniya, in ji Senator Barau. Sanatan ya ƙara da cewa da Trump yana nan a wurin, da zai faɗa masa kai tsaye cewa matakinsa ba daidai ba ne kuma bai bi hanyar da ta dace ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.